Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah Allah Allah.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Gaskiya ban taɓa ganin siyan baki mai wahalar irin wannan ba. Ko kai ya ganin Shamsu?
Haba abokina, kai ma da ka saba raka angwaye ɗakin amaransu baka taɓa gani ba, ballantana ni da ban taɓa raka kowa ba sai wannan ƙwallon kwalkwara ɗaya. Haba, ya za in sani?
To, ango ango. Ango ka ɗebo ruwan dafa kanka fa.
Mun ɗebo ruwan dafa kanmu dai. Ai ba ni kaɗai ne na ɗebo ruwan dafa kan nawa ba, har da ku.
Haka za ka ce?
To yanzu ku ya za mu yi da ku saboda Allah? Jama'a, to ni fa amarya tana hararata.
Kun ji mutum da gasafi. Ta ina ka ga amarya har ka san tana hararka? Bari mana ƙara lulluɓe ta kuma daina hango inuwarta.
Kun ga, in kun siya mana ₦20,000 mu ba ku kama hanyar ku tafiyan ku.
La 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 la. Au, korar ma kuke har kuke cewa mu kama hanya mu tafi?
Lallai kuwa, to yau ba inda za mu je, a gidan nan za mu kwana. Kuma 50,000 ɗin nan da muka ce ko ficika ba za mu karkare daga ciki ba. Ko ya kuka ce?
Magana kenan ƙawata.
Kun ga, ni dai dan Allah ku yi sauri ku gama kasuwancin nan, wallahi amarya ta yunwa take ji.
La kai ango, haka ta faɗa maka ko kunya baka ji?
Kunya? To bari in tambaye ki, wace ce sirkata duk a cikin ku?
To, ango ni ban ga laifinka ba. Ai in baka yi haka ba ba ka tabbatar mana da cewa kai angon zamani ba ne.
Ai kuwa kamar yadda ya nuna mana shi angon zamani ne, haka mu ma za mu nuna masa mu ɗan zamani ne. Ko ya kuka ce?
Haka ne.
Magana kenan.
To, ikon Allah, ango fa ya faɗi gaskiya, amaryarsa yunwa take ji.
Yunwa kuma da tsohon daren nan?
To, haka dai ta ce, ta ce ku ɗin ma dishi-dishi take kallon ku, kamar hanjin cikinta zai tsinke.
Kun ga, gaskiya ni fa sayan bakin nan ya isa. Ba za fa a kashe min amarya ba.
Kun ga, ku kawo 20,000 ɗin nan mun sayar.
Ina, ai an riga an yanka ta tashi.
Ban gane an yanka ta tashi ba. Me hakan yake nufi kenan? Ko dai kun gane abin da yake nufi?
Ai kun yi wasa da damar ku. Ba ku ji abin da ango ya ce ba? Ai ya ce an riga an gama siyan baki.
Cap ɗijan, ai wallahi ba ku isa ba.
Dakata mai da wukar. Gashi, ka tattare za ku yi naku.
A ke dai kawo kuɗin dai na riƙe.
Ni ma
Amma ba su cika ba. A ke dai ban sha hannuna.
Wallahi da ba ku ba da kuɗin nan ba da kun gan rashin M.
Ke dai kawai tunda kin riga kin karɓa shikenan.
To ango, ka tashi ka raka mu domin dare na ta yi. Ko kuma tashi za ku yi mu rage muku hanya ko a nan za ku kwana? Domin na ga alaman ba tafiya za ku yi.
Rufa mana asiri.
To, Rahila, mu za mu tafi. Allah ya ba da zaman lafiya. Sai mun dawo gobe da yamma, ko ba za ku dawo ba?
A dawowa ka ji, ke dai kawo kuɗin nan kawai.
Bari in raka su. Bakin gate kawai zan kai su na dawo. Nan ma dan zan rufe ƙofa ne kawai.
Dan Allah ka ƙyale su.
Iye, abin da zaki mana kenan? Lalle abin naki azimin ne. Wallahi idan na dawo gobe sai na rama wannan wulakancin da kika min.
Ballantana ni, me zai dawo da ni?
Kuma kenan, har kuna shirin dawowa gobe. To ban da ni a dawo wannan. Ku tashi mu tafi.
Amarya.
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan ranar mai ɗimbin tarihi a tsakanin ni da ke. Abu na gaba, ina so in ja hankalinki da wani abu ɗaya. Rahila, dukkaninmu ajizai ne, ma'abota kuskure da mantuwa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mu. Don haka ina roƙonki don Allah, duk laifin da na yi miki ki tunkare ni, ki faɗa min cikin kalamai masu daɗi wanda zan fahimta. Duk kuma abin da kika yi mini, insha Allahu zan nusar da ke domin ki gyara. Kin ji ko?
Insha Allah.
Sai kuma abin da nake so in faɗa miki a gaba shine, kin san me na fi tsana a zamantakewar aure?
Sai ka faɗa.
Na tsani duk wani mutum ya san tsakanina da ke. To ina tunanin kamar ai ba mu isa aure ba. Duk abin da zai faru tsakanin ni da ke, mu yi ƙoƙarin mu fahimci junanmu.
Insha Allah.
Allah ya sa. Na cika ki da surutu ko? Alhali kuma kin ce yunwa kike ji.
A'a. Ba yunwa nake ji ba, kawai na faɗa musu ne kawai don su tafi.
Allah, Surahila amare. To wai duk ina kunyar taki da ke?
Kunya ta yi bacci.
Ta yi bacci. Na ga alama. Sosai kuwa.
Hello.
Shi ne kaman wayo ka riga ni tashi ko? Yaushe ma ka tashi?
Kin manta yau ranar girkin nawa ne?
Girki kuma? Da gaske sai da kai girkin nan?
Ai dole na yi sammako.
Haba darling. Look, don Allah kar ka sake yin girki a gidan nan. Ba aikinka ba ne, aikina ne.
Wai menene dan na yi girki? Kin manta a cikin sunnanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin wannan? Yin wasa da su, irin aikace-aikacen gida da mutunta su? Ai wannan ba wani abu ba ne. Saboda haka yin hakan ma ai lada ne. Ko kuwa?
No dear, ba haka ba ne ko kaɗan. Amma fa ka san al'adarmu ta Hausawa. Ai suka ga kana girki sai a yi tunanin asirce ka ne. Baka ga.
A'a, yanzu dai abin da nake so da ke, ki tashi ki shiga ban ɗaki ki watsa ruwa ki brush sai ki same ni mu ci abinci.
Sweetheart, ka san wani abu kuwa?
Sai kin faɗa.
Ai ni ban taɓa tunanin akwai namijin da zai iya wa matarsa abin da kake mun ba.
Tab. Sai ki ajiye. To yanzu bari in tambaye ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min gaskiya. Na yi girki?
Kai, ai ban taɓa kama fi ni iya girki ka ba wajen girki.
Ke Rahila, ki ji tsoron Allah.
Wallahi da gaske nake, kai ka ga yadda girkin yayi daɗi yanda ka san ka karanta food and catering a makaranta. Shin tsaya ma tukun, me ya haɗa injiniya kuma da girki?
Aure mana.
Haka ban dariya.
Ai bari ki ji. Tunda da kin yaba ko? Kullum ni zan riƙa girki a gidan nan.
Ah, kullum kuma ai sai a ce ka zama mijin hajiya.
Allah. Ni zan riƙa girki a gidan nan kullum.
A ina ba zai taɓa yiwa ba a nan ƙasan. Ka bari dai.
Sosai ma?
Ka bari kila kai ma in ka fita ƙasar waje can inda ya Nuruddin yake sai ka dinga wannan, amma da a ƙasar nan da matsala sai a ce na mallake ka ko.
Awa. Ba wata mallakewa.
Ha to. Zai ci abinci ba ruwa na in mutum ya ƙware.
Da dukkan alamu ne kin yaba.
Ai ba sai na faɗa ba kuma in ba so kake na dinga maimaitawa ba ka ji daɗi.
Eh. Hmm. Ai ni fushi nake da kai. A'a. To ya ba zan yi fushi ba? A ce ɗan uwanka zai yi aure tsakani da Allah kai ƙememe ka ƙi zuwa? Yi mana aiki zaka ce mana. Sannan agogo sarkin aiki. Hmm. To ai ko shi agogon batirinsa yana yin sanyi. Kana ji na ko? Ai ido na zuba maka ga iya gudun ruwanka. Wannan wani irin rashin yakana ne? A ce ɗan uwanka zai yi aure ka kasa zuwa. Kuma ka san magana irin ta mutane tun da aka fara sha'anin nan ake ta tambaya ina wane ina wane. Haba. Mhm. Eh, ai ka iya magana. Ilimin hadda na magana kai ko? Na kare kanka ba? To shikenan za ka zo ka same ni. To Allah ya nuna mana, Allah ya kawo ka lafiya. To sai an jima. Haba, banda sha'ani irin na ɗan yau, a ce ɗan uwanka zai yi aure abin arziki ya same shi, ka kasa zuwa, wannan wace irin rayuwa ce?
Mahaifinku yana iya yadda zai iya akan ya ga haɗin kanku. Muna ta ƙoƙari. To ai shi kenan, zai zo ya same ni, za mu baje ta a faifai. Bari in ji shi kuma wannan angon kuma me yake har yanzu bai fito ba? Ah, amin alaikum assalam. Ai yanzu kai nake shirin kira.
Mama.
Na'am.
Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya.
In ce dai lafiya sai yanzu ka fito.
Lafiya ƙalau wallahi mama, gajiya ce kawai.
Wato, ni wani abu da yake damuna. Wai idan mutum ya aure, shikenan sai ya lafe da wannan al'amarin. Sai kuma ya dinga yi wa aikinsa shan ruwan tsuntsaye. To idan baka tsaya tsayuwar daka a wajen aiki ba, ta ya za ka kula da matar?
Ba zan aikata hakan ba insha Allah.
Haba, a kiyaye da Allah, a daga fita da wuri.
Ina mama, ina baba ne mama?
Baban kake wawaigawa haka kake nema? Ai ya fita. Ni kaɗai suka bari a gidan, ka san ita ma kanwa ta tafi makaranta. Ai yanzu muka gama waya da yayanka.
Ah, yana nan lafiya?
Lafiya lau ne masa tattas akan rashin zuwansa bikinka. Kaga wannan sai ya kawo wata baraka, sai ka ɗauka ma wani abin ne. Kuma kawai halayya ce irin yanayin yadda ije ya sami abokanan mu'amalarsa haka ɗin nan. Shi ne kawai.
Ai kasa ma kira na yayi a waya mama. Ina ji ma fushi yake yi da ni.
Wani irin fushi kuma? Ka yi masa laifi ne?
Mama, ya buƙaci a ɗaga bikin sai bayan wata mai fita. So ni kuma ba zan iya tunkarar surukaina ba da wannan maganar. Shi yasa kawai.
A'a, to akan me za a ɗaga biki? Saboda shi kaɗai sai a fasa? Ko an yi sanda yake so ɗin ma ba lallai izo ba. Bare saboda shi kaɗai ba za a ɗaga biki ba. Biki kuma an yi an gama. Ya ce zai zo ƙarshen sati.
To,
Kakka nuna masa komai.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. Mu dai haɗin kanku muke nema. Kakka nuna masa wani abu wai baka ji daɗi ba, ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa. Yanzu ai kai ne babban. Tun da shi ya zauna yana ta yawon karatu bai auren ba. Allah sanya alkhairi.
Amin, amin.
Sai kai ƙoƙari ka tashi kai.
Zan tashi ne kar na makara.
Ka ƙarasa ko?
Yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a.
Na gode ƙwarai.
Madalla.
My love.
Na'am.
Zan so a ce na ga yayanka da kake ta bani labari.
Wai zai zo ƙarshen satin nan. Haka mama ta faɗa min.
Allah ya kawo shi lafiya. Ina so a ce ya zo na gan shi. Kana ji da yayanka Nuruddin ɗin nan.
Shi ma fa yana ji da ni fa.
Haka ake so, to Allah ya taimaka. Mu dai muna jiran zuwan shi, muna so ina so in ga ya zo wallahi. Har kamar na hango ranar zuwan shi ma gidan nan. Wallahi saboda ina tunanin ko me za mu mishi ranar, ina ga musamman za mu fita shopping don mu ƙaro abubuwa da dama wanda ya kamata mishi, kasan da shike zai zama mana babban bako.
To shi kenan.
A'a, marhaba marhaba. Ina nan zaune ce tunda ka tafi taho da yaro shiru ina ta sauraron ku. Sannun ku da zuwa. A'a, yan tafiya.
Yana ta bani su labari. Ta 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 kamar aku yake bani labarin Turai.
Eh, Turai ba?
Kamar
Kai baka taba zuwa ba ba? To ai ka san shi yanzu lokacinsa ne.
Amma fa an samu canje-canje labarin da yake bani.
Ai dole ne.
Abin da muka sani a da yanzu ba shi ba ne.
Ai dama haka yake.
An ci gaba. Da analog muka sani, yanzu ko digital ne ko?
Mutanen ƙasar waje.
Eh,
Ya hanya?
Wala hanya, alhamdulillah.
A'a, an iso lafiya?
To me labari?
Masha Allah.
Not really, Baba. Kawai dai I'm just tired. Ina so in ɗan je in yi wanka, then later on sai na zo mu yi magana.
Ta.
Wai turanci yake.
Ai abin da aka saya kenan.
Yanzu zamanin nan haka za ta kama a ce kai. To shi je ka yi wanka. Yes, amma za ka dawo ka yi bani labari ko zuwa jibi ko?
No, kawai just a little bit, ba wani daɗewa zan yi ba. Ka san zaman jirgi akwai gajiya ga stress.
A'a, an zama turawa.
Ai,
Sai kallonsa nake kamar ba shi ba.
To To uwa da ɗa?
Yadda ka san wani bako. Haka ya zama a idona.
Wannan ɗan lokacin da ba na ai dole ki je kin samu canji.
Ina Alhaji. Wato idan yaron nan
Yi magana sosai.
Idan yaron nan ida sai in ji ba na ƙaunar ya matsa nan da can. Ni sai nake ganin dan Allah da za a daure a nema masa aiki. Ga manyan asibitoci nan a garin nan.
Haka fa.
Ya aurensa ya zamansa a garin nan. Tunda da ya kammala karatun nan.
Yanda kike so kenan.
Eh.
Ki riƙa ganin sa har ki gaji har ku yi faɗa. To bari in faɗa miki. Shi aikin asibiti aiki ne na al'umma. Wanda ya biya wa ɗansa ya karatun asibiti ba ɗan ya taimaka ba. Al'umma ya taimaka. Sadaka ce.
Haka ne.
Kuma bari in faɗa miki, kar ka ɗauka na kusa kawai kake tunanin ya taimaka, duk ko ina yake son ya tafi ya je ya tafi ya taimaki wanda yake son ya taimaka. Ai kai dai ka ba shi karatun, kuma burinka ya zamanto yana yi.
Gaskiya ne.
Ya kuma taimaki al'ummar, tunda har mutum ya je koyo wannan abu, to alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai dai burinka Allah ya taimake ka, ya taimaki al'umma, Allah ya baka ladan taimakon da kai masa.
To ai yanzu ni abin da nake gani, ai abin da ake nema an riga an samu.
Ƙwarai kuwa. To yanzu dai Allah dai ya dawo da shi, ke masa addu'a. Da inda duk ya tafi ya yi aiki, da can da nan, duk ko ina da ɗaya ne, al'umma zai taimaka.
Haka yake.
Babu inda zai je a cikin wasu dabbobi, a cikin mutane zai taimaka. To ni alhamdulillah buri na ya cika.
Gaskiya ne. To yanzu ni bari in je in ji ra'ayinsa.
Kai azagwaigwai sarkin son ɗauki. To yanzu ki haƙura da mana.
A ina zan bari, kai ma tun da kuka taho kuke ta hira yake tema labari, ni ma gara in je in ji na labari.
To bai zo da tsaraba ba dai. Bai zo da tsaraba ba.
Hello, yaya? Har ka iso ne? Da ba mama ta faɗa min cewa yau za ka zo. To san da zuwa. Gaskiya ni dai yaya har na yi fushi wallahi. Domin rashin zuwan ka bikin nan ya rage armashin biki. To za ka zo gidan yau ne ko? To shikenan. To zan sa ta girka maka favorite ɗinka. Ni ma kuma zan koma da wuri saboda ai dinan tare da ni.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Haba my love, kai da kace za ka zo da wuri lokacin da ka aiki, shi ne baka zo ba sai yanzu na. Don magana nake kayi shiru. Bari dai in fito in zo in ji me dalilin da kai shiru ko lafiya.
Lalle ma.
Kai haƙuri. Wallahi na ɗauka mijina ne saboda muryar ta yi kama da na mijina.
Mai gidan baya nan ne?
Baya nan.
Okay, it's okay.
Dama kun yi magana da shi ne?
Amin wa alaikum assalam.
Ah, Kamal! How are you?
Sannu da zuwa.
How everything? Long time.
Ya gida?
Ah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
How is the farm? Ah, oh, sorry.
Yeah, I'm very sorry. Mota ta ce ta lalace. So da na ga zan ɓata lokaci sai yasa na ce to ranar barwa bakaniki. Yanzu ina so ka yi haƙuri ka bani minti 5 kacal. Zan ɗan watsa ruwa.
Ayya, Allah.
So da sai na zo mu ɗan yi dinner.
Wallahi na riga na ci abinci kafin na zo. Seriously, na ƙoshi. In ba za ka na so a ce ma da a ce ka yi latti kan gaskiya a waje nake ga za mu haɗu mu ci.
Habba, habba yaya. Ya za ka zo gidana abincin amarya ma ba za ka ci ba? Ai ba zai yi ba ai. Ka yi haƙuri. Dan Allah ka bani minti 5. Kai ba zan ma kai minti 5 ɗin ba.
Wato ka san wani abu?
Sai ka faɗa yaya.
Na so na zo aurenka, seriously. Abin da ya faru, ka san nature of aikin asibiti. Marasa lafiya bai kamata a ce ka tafi ka bar su cikin tashin hankali cikin garari ba. Wato har ga Allah na attempting sai na yi tunani kai za ka iya min uzuri. Amma su ba za su min uzuri ba. Rayuwarsu tana cikin haɗari idan har na tashi na bar su wallahi na 'yan mintuna ba ma wai na in yi tafiya ba. Wannan dalili ya hana ni zuwa ɗaurin aurenka. Amma da Allah ka yi haƙuri.
Gaskiya ne yaya, babu komai. Kar ka damu. Ai na san ba za ka ƙi zuwa ɗaurin aure na ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wallahi kar ka damu, babu komai.
Amarya ran gida, da fatan dai ba kya jin haushi na ke ma ko?
Ai ni yaya tun can dama baka fa mun wani laifi ba. Ai duk labarin da ka ba da duk mai hankali zai gamsu da shi.
Wato ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa yaya.
Wallahi ka yi sa'ar mata. Sai nake ganin kamar naku ya kun zama kamar kusan iri ɗaya. Ko so ne ka haka kana kama da ita tana kama da kai, something like that. You are very lucky, bros.
To kin ji abin da ya faɗa.
A'a, Nuruddin, wayaya tun da ka shigo gidan nan na ganka a sanyaye? Ko da ka je gidan ƙanin naka, ka same su a wani halin da bai dace ba ne na game da zamantakewa aurensu?
Eh, gaskiya mama, kusan hakan saboda ko da yake bari in yi shiru dai kawai.
A'a, kusan hakan, bari dai ne shiru. Kai mun bayani mana.
Wai mama, bari in tambaye ki kafin na miki jawabi. Wannan yaron da ya je auro 'yar mutane ba su yi gwadin jini ba ne kawai aka ɗaura masa aure suka ci gaba da rayuwa?
A'a, gwajin jini kuma? To mu ina muka san wannan abin su da suka yi abin su. Wani bincike kuma za a yi da ya wuce wanda aka yi na game da yar waye, yar gidan su waye, daga ina ta fito? An mu shine binciken da muka ga yafi kamata a yi.
Eh mana mama, ai idan za a yi aure akwai wato abin da har yanzu mutane mu ba su fahimta ba. Shi aure wani lamari ne da yake zuwa ta fuska biyu. Na ganki ina son ki, iyaye sun shiga tsakani, wannan daban. Amma idan ishin auren ya taso da gaske, ya kamata a ce kai ka ɗauki wacce za ka aura da iyayenta da iyayenka a je a gwada a asibiti. A san rukunin jininka wanne ne, kai ma ita ma rukunin jininta wanne ne, a san genotype ɗinka. Ko ba haka ba, saboda gudun abin da zai je ya zo. Ni abin da na gani gaskiya, I was confused gaskiya.
Na shiga uku. To yanzu me kake nufi game da wannan al'amarin, wannan bayane-bayanan naka? Ni ban fahimce ka ba.
Eh, genotype. Ya kamata irin gwada jini a san rukunin jininta, a san rukunin jinin saboda irin a kasan irin 'ya'yan da zaka haifa. Wala Allah a je a haifi 'ya'yan su dinga mutuwa da wuri, wasu kuma su ta shan bakar wahala a ta rasa rayuka. Wani abu ne da ya kamata a ce mutane sun hankalta, sun san rayuwa duniya ta canza. A fa tunani na da kuma ilimi na wanda na je ƙasar waje na karanta.
Kawai dakata, wai kai ilimin naka da ka zo da shi kenan kai kuma? Irin ilimin da ka zo da shi kenan? Gaba ɗaya na kasa gane abin da kake nufi.
So gaskiya ni da abin da nake so mama, ya kamata su je gobe a gwada su. Idan aka gwada aka san aka ga lafiya, shikenan ci gaba da rayuwarsu. Amma aka samu matsala, gaskiya fa mama.
A'a, to wai gaskiya, to me zai faru idan an yi gwajin?
Kawai a raba auren, kawai a raba. Domin in ba haka fa za a iya samun problem.
To wai me isa daga ka je ka same sun baka fare musu wannan bayanin ba?
To mama, ai bai kamata ba.
Ai Hausa suka ce ko kunya tana tsoron idon masoya. Yanzu misali a gabanta ai bai kamata ba. Ya kamata akwai ala kunya. Shi nawa ne, dan uwana ne. Shi ma din bai kamata in gaya mishi ba, ke ce ma'aifiyarmu. Kamata ya in zo in gaya miki, idan na gaya miki sai ki sanar da shi. Ina tunani kaman hakan zai fi.
To haka ne, idan har na fahimce ka, lalle Nuruddin, na fuskanci akwai gaskiya a cikin lamarin nan. Saboda yadda ka tsaya kake kallo na da ƙarfin gwiwa ka kake min wannan bayanin, na san lalle ilalla akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan al'amarin. Idan ko haka ne, a gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba zan yadda ina zaune a tara min tsummokaran jikoki ba. Saboda in yadda ka faɗa ɗin nan haka ne, an tara yara, wancan ba lafiya, wancan ba lafiya, ai ba su wuce tsummokaran ba. To yanzu abin da nake so da kai, ka samu ɗan uwanka ka yi masa bayani dalla-dalla yadda zai fahimce ka kamar yadda ka fahimtar da ni ɗin nan. Ka gane?
Fa'iza, bari na baki labari. Ke ina cikin kicin ina aiki, kawai na fito na ji ina ta jin sallama, ni na ma zata mijina ne, in gaya miki na saki jiki na zo, kawai sai na zo na yi carab da shi a falon nan. Ke kin ga inda jikina ya kama bari, na rasa ta ina zan shiga, ina zan bi, na kasa. Kawai daga baya na zauna da yana tambaya na, ni na kasa gane kan zancen. Kawai sai da na ga mijina ya zo, daga baya na ga ya rungume shi, ashe wan mijina ne, ban sani ba. Yanda kika sani narke. Daga baya sai na so irin kamar na ba mijina labarin ko yaya ne. Ke dai na kasa ya zan yi.
To, shikenan, ke ma Allah ya taimake ki, me zai kai ki dama ki bashi labari tunda ma bai sani ba. Ya gwara maki shiru ki ja bakin ki. Inda sukar ki tashi ki gaya masa allurar tono garma.
Ni dama me ya kai ni? Ai tun da kika ganin shiru kawai ke ma kin san na wuce wajen.
To yafi.
Ah, yauwa Fa'iza, ni ko ya zancen bikin Halima ne?
Tun yaushe auren an ɗage shi. Saboda kin san dama ɗan yaudara ne. Ya zo ya yaudare ta duk da wasu manyan motoci ya hau wannan ya canza, duk dama ƙarya ce. Ba aikin da yake dama.
Kai, ikon Allah, to Allah ya rufa asiri da wannan abokin nashi ne fa. Dama duk na san dama za a shuka ban arziki ba.
Wallahi, ai kin san duk ƴan yaudara ne.
Allah ya rufa asiri, kai kai kai. Diya? Ya na ganka haka? Ko akwai wani abin da na yi maka ne baka faɗa min ba?
Babu komai, me kika gani ne?
Alamu da yawa suna nuni da haka. Saboda ka san an ce shi labarin zuciya daga fuska ake gane shi.
Yaya Nura ne ya faɗa min wata magana da take nema ta rikita min ƙwaƙwalwa.
Na san abin da ya faɗa ma, kuma na san dama tabbas zai gaya ma.
Idan har kin san abin da ya faɗa min, me yasa ke baki faɗa min ba har sai da shi ya faɗa min da bakinsa?
Na yi niyan gaya maka dama tun daga ranar da ya shigo gidan nan. Amma sai na yi tunani abu ne wanda ya riga da ya wuce, bai kamata a zo a nanata a dinga nanata shi ba, ba shi da wani amfani faɗa ma.
Baki da hujja. Ya fi ki hujja da gaskiya tunda har ke baki faɗa min ba. Kin ji ko?
Ba haka ba ne. Kawai ne dai ya faɗa maka don son zuciyar shi kuma don bai son tarayya ta da kai.
Rufe min baki! Sai da na ji daga gare shi. Ni yes ne?
Haka ne.
Ke ba?
Haka ne. Wato duk 'ya'yan da za ku haifa za su kasance sikila. Kuma waɗannan 'ya'yan naku Za su kasance tamkar matattu. Saboda ko da ma sun rayu, to za su samu kansu a cikin wahala da uƙubar da gara mutuwa da wannan rayuwarsu.
To likita, yanzu menene mafita?
Eh to, mafita guda ɗaya ce.
Mece ce, doctor? Faɗa mana ita kuma menene za mu iya yi?
Gaskiya idan kuna so ku zauna lafiya, sai kun rabu da juna.
Doctor, kana nufin na rabu da matata, na sake ta?
Ƙwarai kuwa, matuƙar kuna so ku zauna lafiya, ku gujewa wannan matsalar, to sai kun haƙura da juna.
Kun gani ko? Kun ga abin da nake gaya muku ko?
Gaskiya ni ba zan iya rabuwa da matata ba.